That Lawal Dauda of political party PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Ayyana Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta yi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Zamfara abu ne da magoya bayansa suka yi matuƙar farin ciki da shi tun ma a cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke nan Gusau.
Alhamdulillahi, ina farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna muna ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun fito sun zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sa shi ne alheri gare mu baki ɗaya. Kuma ina kira ga duk 'yan uwanmu, mu ba mu son hitina kowa, mu buƙatar mu ta biya, Allah ya mana hoda.
Muna son canji, Allah ya kawo mana canji kuma mai albarka. Ubangiji Allah ta shi riko.
Allah kuma kai ya bar Dauda da dabara. Allah duk wanda zai zo ya mai jagora da zai cutar da shi a mulki ne, Allah ka cire mana shi.
Gidan zababben gwamnan jihar Zamfaran dai ya cika makil da magoya baya waɗanda ke cike da farin ciki suka kuma isa don taya shi murna, inda kuma ya bayyana wannan nasara a matsayin abin da Allah ya kaddara. Zababben gwamnan, wanda ya bayyana matuƙar farin ciki da godiyarsa ga al'ummar jihar Zamfara bisa wannan dama da suka bashi, ya ba su tabbacin cewar sam ba zai ba su kunya ba.
Alhamdulillahi, irin ƙudurorin da muke da su na kawo zaman lafiya, na ci gaban ilimi, kiwon lafiya, noma da makamantansu. To yanzu za mu ƙara ɗaura ɗamara don mu tabbatar da cewa al'umma sun yi alfahari da wannan mulki da Allah ya bamu. Insha Allahu za a ga canji, za a ga sabuwar Zamfara.
Zababben gwamnan jihar Zamfaran ya yi amfani da wannan damar ya ja kunnen magoya bayansa da su guji duk wani abu da ya saba ma doka da sunan murnar wannan nasara.
Ina gode masu bisa ga irin jajircewa da suka yi, suka tabbatar cewa ba a zalunce su ba, suka tabbatar cewa sun kasa, sun tsare, sun raka. Ina ƙara godiya gare su, kuma ina ƙara kira gare su da su zama masu bin doka. Kada wani wanda zai yi wani abu na tashin hankali ko wajen murna da makamantansu.
Kawo yanzu dai Dauda Lawal Dare shine ɗan takara tilo da ya doke gwamna mai ci a zaɓen shekara ta 2023 a Najeriya. Jamilu Ibrahim Gusau,